الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To yau cikin yardar Allah muna 18 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda gashi mun sake haɗuwa a wannan masallaci na Millat Ibrahim, wanda za mu ci gaba daga inda muka kwana a cikin tafsirinmu na Alkur'ani mai girma. Muna nan a cikin Suratul Ma'ida, kuma za mu da da kan aya ta 106 insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, shahadatu bainakum idza hadara ahadakum al-maut, sanya shaida tsakaninku idan mutuwa ta zakke wa ɗayanku, hinal wasiyya, a yayin lokacin gabatar da wasiyya. Daga jin alamu kuma babu alama, a ka'ida ta shari'ar musulunci kowane ɗan adam yakan yi ƙoƙari ya tanadi wasiyarsa, ya zamana cewar yana riƙe da ita ko ya rubuta ta a takarda ko a cikin waya, ta yadda bayan rayuwa akwai yanda idan an duba za a iya samun wannan bayanai na cewar to ya bar bayani akan kaza da kaza, ko akan iyalansa da 'ya'yansa, wasu cikin dukiya, wanda tunda ya halatta ya yi wasiyar ya ba da kashi ɗaya cikin kashi uku na dukiyarsa, inda bai wuce haka ba, to saboda haka dole za a zartar da wannan wasiyar da ya bari. To wannan ma kuma ya kama sai da cutar ajali ta kama shi, ko kuma ya ga alamun tabbas lallai mutuwa zai yi, to saboda haka ya isar da wannan wasiya abu ne wanda yake mai kyau. To a lokacin wannan wasiya shine Allah ya maganar isnani zawa adlin minkum, samu adalai mutum biyu daga cikin ku, aw akharani min ghairikum, ko kuma wasu daban, wato wanda ma ba musulmi ba kenan. In irtab wannan in antum darabtum fil ardi, yayin lokacin da kuke tafiya a bayan ƙasa, fasabatkum musibatul maut, sai musibar mutuwa ta same ku, to tahbisunahuma min ba'di salah, sai aka tsare su a bayan sallar la'asar, fa yuqsimani, suka rantse billahi da Allah, in irtabtum La nashtari bihi thamanan qalila. Allah ya ce walau kana za qurba. Wato su waɗanda za su yi rantsuwan nan ya zama na cewa a tabbatar da su ba za su musanya wannan rantsuwa da suke yi da wani ɗan tamanni ɗan kankani ba, kuma ko da waɗanda za su ba da shaidar nan a kansu makusantansu ne. Don haka sai su ce wala naktumu shahadat Allah, mun ci alwashin ba za mu ɓoye shaida ga Allah ba. In ku har muka yi haka, inna idan lamina al'athimin, lalle mu muna daga cikin masu saɓo waɗanda suka kwashi zunubi a kansu. To ayoyin da za su zo na gaba guda biyu duk suna da alaƙa da wannan. Mu je gaba alabashi sai mu haɗe su gaba ɗaya. Na'am.
فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان. فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين.
Fa in uthira ala annahum istahaqqa ithman, idan ya zamana aka gano cewa sun yi cuta a cikin wannan abun da aka yi, to fa akharani yaqumani maqamahuma, to sai a samu wasu daban sai su tsaya a matsayin muƙamin waɗancan na farko, min allazina istahaqqa alaihim al-awliyan, daga waɗancan da suka fi cancanta daga na farko, an samu wasu sun fi waɗancan cancanta. To su kuma fa yuqsimani, sai su rantse da Allah da shahadatuna, da cewa shaidar mu a haqqu min shahadatihima, ai ta fita waɗancan da suka gabata. Wa ma atadaina, in ko har mun ƙetare, to inna idan lamina zalimin, lalle mu muna daga cikin waɗanda yake azzalimai ne. To a nan wannan da za ta iya fito mana da bayani na abin da ya faru. Abin da ya faru shine kamar yadda jiya dama mun zo kan ƙarshen ita waccan aya ta 106, sai lokaci ya yi mana. Shine akwai Tanimu bin Aus Dari da shi da Aliyu, na manta lakanin wannan lakabin nasa, a lokacin ba su musulunta ba. To kuma akwai Badilu wanda shi Badilun musulmi ne. Don haka tafiya ta haɗa su a wannan lokacin. Shi kuma Badilu shine wanda ajali ya zo masa akan hanya suna tafe. Don haka sai ya kirawo waɗannan abokanan tafiya, sai ya ce to ga kayana, don Allah kai wa iyalaina. Suka karɓi kaya. Bayan da Allah ya karɓi rayuwarsa suka kunce kaya, sai suka ci karo da akwati wanda an masa adon zinari amma akwatin azurfa ne. To wannan akwatu suka zare shi daga ciki, suka mai da kaya suka kulle, suka kama hanya suka tafi. Suna zuwa suka samu iyalansa suka miƙa musu. Ce to wane dai ta Allah ta kasance, kuma ga sako dai ya bayar ya ce a kawo gida. To iyalai da suka kunce kaya sai suka ci karo da wasiƙa a ciki, wadda ita ce wasiyar da ya rubuta. Da suka karanta sai suka ga cewar ai akwai akwatin kaya da aka bayar, wannan akwati babu shi. Suka yi musu magana suka ce a su fa ba su ga akwati ba, su iya abin da aka ba su shi suka kawo. Wannan ne yasa iyalan Badiru suka je suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam suka gaya masa. To daga nan ne aka kirawo su, aka rantsar da su, suka rantse cewa su wallahi tallahi iya abin da suka kawo waɗannan to shi suka gani. Shikenan aka ƙyale su suka tafi. To bayan watanni, hikimar Allah, sai gashi akwatin azurfa ta bayyana. An ga akwatin azurfa a hannunsu. Waɗannan iyalai na Badilu sai suka dawo, sai suka ce da su to ku dama ai mun gaya muku dama Akwatin nan akwai shi? Kuka ce babu, har kuka yi rantsuwa. Suka ce eh, akwai shi, amma ciniki muka yi da shi ya sayar mana. Eh, ai sayar mana yayi. To wannan shine illar ka yi abin babu shaida ai. Duk sanda za ka yi wani abu malam, shi yasa ake son dan duk musulmi ya zama yana da amini. Yana da amini a tare da shi. Ko iyalanka idan wani abu ya shige musu duhu, to sukan samu amina. Saboda an san zai wahala a ce ka ɓoye masa baka sanar da shi ba. Dama duk daga inda ake samun bayanan mutum, daga iyalansa sai aminansa. Shi aminin naka shine zai fito da komai. Su ma iyalan, saboda haka zai iya yiwuwa akwai wani wanda yana nan lokacin da aka yi wani abu, ko kuma a'a ya furta masa, ko da cikin 'ya'yansa ne, cewa ne kaga idan ko da ni Allah fa ya karɓi raina, kaga wannan gonar so nake a ba da ita, sai ya zama na cewar a dinga noma ta, amma ta zama waƙafi ne, ni na bayar da ita kawai, kar a taɓa ta, a dinga biyan malaman islamiyya ko kuma a dinga ɗaukan ɗawainiyar yara marayu da wannan kuɗin da aka yi noman. Saboda haka ni ko bayan raina in Allah ya yarda abin da zan yi kenan. To wannan ɗana sa kaga tunda yana kusa ya ji, to shi zai tabbatar da cewa iyali lokacin da aka zo, ni na ji babu yana maganan nan cewar lallai wannan gona ga abin da yake so ya da ita, shikenan. To amma kan kat ka rubuta, ka yi rubutu, in ma baka yi rubutu ba ka kira wani ka ce kai rubuta mun, ni fa in na mutu ayi kaza, in na mutu ayi kaza. In ka ga dama ka ƙarfafi wannan rubutu naka kuma da shaidu, ka kira wasu, ce to ku shaidun nan guda biyu adalai, ga abin da na yanke kuma ga abin da zan yi. Don kai wannan ka ɗaura komai, kuma ba za a sha wahala ba. Ba za ka tafi ka bar rigima bayan ka a zauna ana ta kace na ce mala, har kai ya zo ya rarrabu, wannan na ƙin wannan, wannan yana ƙin wannan, wannan na jin haushin wannan, a zo ana ta tafiya kotu, kotu ta rasa yadda za ta yi wa mutane malam, sai a shekara 5 ana shari'a. To me amfanin sa malam? Mai dukiya ma ya tafi, ko kun zauna kuna rigima shekaru, shekara da shekaru, kun ga bai da amfani. Saboda haka kaga sai a ji tsoron Allah. To duk lokacin da na sha faɗa mana, idan aka bar ƙa'ida, wannan ce takan janyo sai a rasa fa'ida. To ku yi abin da yake na ƙa'ida ne domin ku samu fa'ida. To shari'a tun da ta warware matsalar, to ku bi ƙa'idar abin da shari'a ta yi. To a nan ne zai sa sai ku samu galaba, sai kuma ku samu nasarar abin da kuke nema cikin yardar Allah. To a wannan dalili da ta bayyana cewar su dai sun ga kayansu yanzu, shi kuma ɓarawo an ce wai wanda ka same shi da kayanka shine ɓarawo. To nan ne suka sake koma suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka kira wasu a wannan gaba ta biyu, suka yi bayani, a mu fa ciniki muka yi, ai sayar mana yayi kaza kaza, sayar muku yayi, to ku iyalai kun ji. To a nan ne wannan aya ta sauka, wannan ta biyo. A nan ne tunda idan aka gano fa in uthira ala annahum astahaqqa ithman, to fa akharani yaqumani maqamahuma. Dan aka samu akwai wani runto, akwai wani kumbiya kumbiya na ha'inci, aka gano shi, to abin da za a yi shikenan, sai a samu wasu waɗanda za su tsaya a kan muƙamin waɗancan min alladhina istahaqqa alaihim al-awliya, akan waɗancan na farko, fa yaqsumani billahi, su sai su rantse da Allah. To a nan ne kaga ɓangaren su iyalan Badilo, to kaga sai suka yi rantsuwa cewa kayansu ne, saboda ai suna da tabbas, dama an turo sako gashi, da ya sayar ai zai rubuta ya ce mun yi ciniki. To ma me ya kawo ma, tunda dai ya ba su kayansa tare suke, kaga tunda tare suke aka yi ciniki, ai maganar ma ba za ta zo ba. An fahimta ko? To shine abin da ya faru. Na mu je gaba. Zalika adna arama.
ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم.
Na'am.
واتقوا الله واسمعوا. والله لا يهدي القوم الفاسقين.
To wannan abin da aka yi, Allah ce zalika, wannan adana shi yafi kusa an ya atu bi shahadati ala wajhiha, a zo da shaida a bisa fuskanta, a zo da ita bisa bugiranta. Aw ya khafu an turaddu aymanun ba'da aymanihim, ko kuma idan sun ji tsoro na a mayar da wannan rantsuwa a bayan rantsuwarsu, tunda sun razana. Don haka ƙarshe Allah ya ce wattaqullah, kai ku ji tsoron Allah, wasu ma'u, ku yi biyayya mana, ku yi da'a zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To a nan kun ga Allah yana bayyanar da cewa ai wannan shine mafi kusaci da a kawo shaidu waɗanda yake masu adalci, wadda babu wani kace nace a ciki, maganarsu gaskiya ce, suna da tabbas. Ko idan ya zama na cewa wannan shine mafi kusa zuwa ga ainihin wato razanarsu da tsoronsu na mayar da wannan rantsuwa, don haka ba za su babu magana ƙarya, babu magana ƙarya a ciki. To shine Allah ya ce dai ku ji tsoron Allah, ai ku ji tsoronsa ya ku mu'minai, kar ku fitar da wani, kar da ku fita daga da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wasma'u, sannan ku zamanto kuna masu bin umarnin Allah, kuna masu amsa kiransa a inda duk ƙa'ida take. To saboda haka ku tsaya ma wannan ƙa'idar, saboda me? Ai Allah Tabaraka wa ta'ala baya shiryar da mutane hanya ta alkhairi ta kamala in dai mutanen nan fasikai ne, masu kaucewa daga da'a ga Allah. To dan kun ga jan kunne kenan, fahdharul wannan abin nan, a kiyaye abin da yake na fasikanci ne, sai a kauce masa. To wannan abin da ya zo ya faru, shi Tamimu bin Aus Dari, kun ga ai daga baya musulunta, da kansa ma yake tabbatarwa, ya ce wannan abin haka ya faru, an ba su kayan nan su suka ɗauke, gaskiya ne. Gani wannan abu ya tabbatar da shi, shi ma ya shaida, amma daga baya bayan riga musulunta. To Allah ya tabbatar da alkhairi gare su, ya kuma yarda da su, ya amince musu, domin nagartattun mutane ne, mutane na ƙwarai. Na'am.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟
Na'am.
قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب.
Yawma yajma'u Allahu ar-rusula, a ranar da Allah zai tara manzanni, fa ya kulu, sai ya ce ma za ujibtum, wai da me suka amsa muku ne? Qalu, sai su ce la ilma lana, ai ba mu da sani akai ya Allah, innaka anta allamul ghuyub, ai kai ne masanin abin da yake fake, duk abin da ya goya Allah ai kai ka riga ka san shi. Na'am.
إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا.
Na'am.
وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني. وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني. وإذ تخرج الموتى بإذني. وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
Iz qala Allah, a lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya Isa ibn Maryam, ya kai Isa dan Maryam, uzkur ni'imati alayka, ka tuna ni'imata da take kanka, wa ala walidatika, da kuma kan mahaifiyarka, Mun ga shi ai dama uwa yake da ita, bai da uba. To ka tuna wannan ni'imar da na yi maka, domin wata baiwa ce gagaruma da ya zama na cewar an zo an yi wannan haihuwar, an haifa amma kuma ba tare da kasancewar yana da mahaifi ba. Wa iza yattaka bi ruhil qudus, a yayin da muka karfafe ka da ruhi mai tsarki, shine mala'ika Jibrilu, tukallimu nasa fil mahdi wa kahala, kana yin magana a tsamman goyo kuma har zuwa lokacin girma, lokacin da ka tsufa. Wa idza allamtuka alkitaba, ka tuna dai kuma yayin da muka sanar da kai littafi, wal hikima, da hikima, wat Taurata, kuma muka sanar da kai at-taura, wannan at-taura, wal injil, kuma sannan muka sanar da kai Linjila. Waɗannan dukkaninsu kamar yadda aka sani, littafi al-khatt wal khitab wal kitaba, wato littafin Allah ya bashi hikima, wato ya fahimci asraru na shari'a da al'amura gabaki ɗaya. Sannan kuma littafin at-taura ta Annabi Musa da Injila ta wadda aka saukan masa. Kun ga duka ai ya riski wannan. To wa idh takhluqu min at-tin, kuma ka tuna yayin da kake halittar wannan abin nan tsuntsu wanda ka hayata tsayar bi izini, sai ya zama na tsuntsun idan ya yi tsuntsun sai kuma ya zama na gashi ya tabbata tsuntsu, amma yana faruwa ne bi izini. Allah ya ce da izini na, da yadda ta zai yi wannan ɗin, kawai sai ya ga tsuntsu da fiffike mala. Annabi Isa ya sake shi. Wani yana daga cikin mu'jizar da Allah ya bashi. Fatanfakhu fiha, sai gashi an busa masa rai, fatakuna tsairan bi izini, sai ya zama tsuntsu da izini na. Wa tubri wal akmaha wal abrasa, haka kuma ai kana warkar da makaho da kuturu, duk wannan kana yi ne bi izini, da izini na. Mutum zai zo ido a rufe mala, amma da ya zo gaban Annabi Isa yanzu nan sai ga idansa ya buɗe. Zai zo da ƙazantarsa malam gaba ɗaya, hannu ya tawaye, fata ta lalace, amma da ya zo saboda haka yanzu nan shikenan sai ga tamkar bai taɓa yin kuturta ba malam, ya warke. Wannan Allah ya hore masa wannan. To shine Allah yake tuna masa, ya ce duk ya tuna. Kuma bugu da ƙari, wa tukhrijul mauta bi izni, kana fitar da wanda yake matacce da izini na. Wa idh kafaftu bani Isra'il la'anka, haka kuma kariya muka baka daga banu Isra'ila, iz ji'tahum bil bayyinati, a lokacin da ka zo musu da hujjoji mabayyana. Faqala alladhina kafaru minhum, sai ga waɗanda suka kafirta daga cikin su suna cewa in hadha illa sihrun mubin, ai wannan kawai sihiri ne wanda yake mabayyani ƙarara. Saboda haka su ba su yadda ba. Wannan hanya ce ta a ƙaryata dama manzan ya zo. To tun da ya zo da abin da ya zo, to saboda haka bari shi kenan, ai sai a ƙaryata shi, a nuna masa a ai bai isa ba. To kun ga wannan ɗabi'ar su ce. To waɗannan abubuwa abubuwa ne waɗanda suke muhimmai na daga mu'jizar shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam na yin waɗannan abubuwan. Ya yi kaza, ya yi kaza. Ku duba wa iz tukhrujul mauta ɗin nan, yana fitar da matacce. Wannan fa daga cikin kabarinsa fa sai ya fito da shi raye. Mutum ya mutu, an kai shi an binne shi, amma yanzu ya zo sai a tona ya ce tashi, kuma sai ya ga ya tashi. Duk wannan da yaddarwa, da yaddar Allah. Allah ne yake yadda. An gane ko? To saboda haka sai ga mutum ya taso daga cikin wannan kabari ya tsaya mala eh, kuma a kira shi, kai tashi, ya tashi, kai tsaya, ya tsaya, kai tafi, kuma sai ga ya tafi. To wannan kun ga duk yana faruwa ne da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. To haka kuma wa iz khafaftu, wato a lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi wannan kariya daga banu Isra'ila, ai lokacin kun ga sun ƙaryata shi kuma sun yi niyyar ma su kashe shi. To shine wannan ma'ana tsirar da shi da Allah ya yi daga bala'insu. Allah ya tare da haka ba su iya masa abin da za su yi masa ba. To wannan kun ga ai duk Wato baiwa ce kuma ni'ima ce gagaruma da Allah ya masa, da Allah yake tunatar da shi. To amma a ƙarshe dai ga irin abin da su waɗannan kafirai suke cewa, ai in haza illa sihrun mubin. Duk wannan abin da yake yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, wannan kawai bayyanannen sihiri kawai aka zo ake ce musu kawai. Ma'ana ai coge ne, bayyane, ba wani abin da su za su yi yarda da shi. Allah ya kiyaye. Eh, kafirci kafirci ne. Kafirci ko bai ba a cikin rayuwa. Allah ya shirya da mu. Na mu je gaba.
وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون.
Sannan sai Allah ya ce wazkur, ka dai kuma tuna, wa idh awhaytu ila alhawariyin, a lokacin da muka yi maka wahayi zuwa ga hawariyawa, waɗanda yake su ne kun ga da aka ce man ansari ila Allah, qala alhawariyuna ay nahnu ansarullah. In baya su wane ne mataimakan Allah? To alhawariyun su ne waɗanda suka ce mu ne nan. To su ne kamar yadda sahabbai suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka zama mataimaka gare shi, to hawariyawa to su ne suka kasance tare da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To shine sai Allah yake cewa to ka tuna wannan aka yi maka wahayi ilal hawariyin, zuwa ga ainihin wato su hawariyawa akan wannan harshe naka, cewa ana aminu bi, sai imani da ni, wa bi rasuli, da kuma manzo na shine kai Annabi Isa. Su yi imani da Allah, sannan su yi imani da kai Annabi Isa. Qalu, sai suka ce amanna, ai kuma mun yi imani, washhad, kuma mun shaida, bi annana muslimun, cewa lalle mu musulmai ne mu, ai mun jawo mun yi da'a da abin da ka umarce mu da shi na da'a ga ubangijin mu da kuma yin biyayya gare ka. Saboda haka wannan ya tabbata mu mun karɓa. To kaga su ba su yi jayayya ba, ba su yi rigima ba, amma Yahudawa ai su dama haka aka sha fama da su. Allah ya tsare mu da sharrinsu. Na mu je gaba.
إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
To iz qala al-hawariyun, a lokacin da su hawariyawa sai suka ce ya Isa ibn Maryam, ya kai Isa dan Maryam, hal yastati'u rabbuka, wai Ubangijinka, kaga ba nasu ba ne kenan, shin Ubangijinka yana da dama, yana da iko an yunazzila alaina, wai ya sauko mana da ma'idatan mina sama, kabaki daga sama, abinci, lafiyayyen abinci kawai yanzu a gan shi, ba hura wuta ba, ba wanke tukunya ba, ba a sai mai ba, a sai magi ba, ba a zuba ruwa ba, ba a kawo abin tukawa ba, kuma a haɗa a gan shi malam abinci ne lafiyayye da namansa da komai, ya ji maiƙo, kuma a kawo shi a haka. Wai Ubangijinka zai iya wannan? Mutum ba zai kalli shi a karan kansa, to ya kai Allah ba yi shi. Yanzu da abincin da za su ko shi ne saboda kai da aka halitta aka ma ido aka ma hanci, wanne ne wahala? Ai dan adam ya wahala ko? Ku duba fa idan yanzu likitocin da suka san dan adam malam su ne maka bayanin me ya mutum yake, wallahi sai kai mamaki. Yanzu ka je ka samu likitan ido kadai ya fayyace maka abubuwan da idonka yake da su, da jijiyoyin da suke cikin idonka, da wani ruwa da yake cikin idon nan, kuma kai kana kallo yau idan zaka kwana kana kuka ba za a ce ruwan idonka ya kafe ba. Waye za a ce hawayensa ya kafe? Akwai? To wannan wani irin kogi ne a cikin gidan nan? To in dai ba kogi ba saboda Allah ko? Kai kukan, kai kukan, kai kukan, in duka ne mutum a daka, a daka, a daka, yana da hawayen gashi nan. In na mutuwa ne yayi ya gama, in na damuwa ne, na bakin ciki ne yayi, amma ba za a ce kai ruwan idonka ya kare saboda haka ina masu ruwa, ko kuma famfo ya ɗauke, kun ga sai an jira ya kawo ko? Ko a ce yanzu babu wuta.
Tunda ai yawancin ruwan bohol yanzu ba sai da wuta ba. To yanzu kai wace wutar aka haɗa maka yanzu Allah ya ce saboda haka shikenan wannan wutar idan ta zo to sai idan ruwan idan ka saboda haka sai ya zuba. Idan ya zama na kuma babu wannan aka ɗauke wuta, to sai kuma ruwan idan shi kuma saboda haka sai ya tsaya. Akwai irin wannan? Bai kun ga babu, ko ba haka ba ne? To ba za a samu ba, ba a samu ko kaɗan ko kusa ko alama. To kun gani? To lallai wannan ba ƙaramar baiwa ba ce wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya wa ɗan adam. To su sai suka zo da abin da ma yake ai ɗan ƙaramin abu ne. Shin Ubangijinka yana da iko ne ya sauko mana da wannan ma'ida, wannan kaɓaki, mina sama'i, daga sama? Qala taqullah. Budar bakin Annabi Isa ya ce kai ku ji tsoron Allah fa, ku tsoraci Allah, in kuntum mu'minin, idan dai kun kasance ku masu imani ne. Wato magana ce dama ta shakka. Idan kana shakka akan wasu abubuwa da aka zo ana wa'azantar da kai, sai ka ji mutum yana kawowa, to ni in dai har haka ne, ko kana son sakankance da maganar ka, to yi min kaza, kawo kaza, ai ka bani kaza, saboda haka ni abin da nake nema kenan. Wannan duk wai saboda shi kenan ya kure ka a kai gabar da zai zama na cewar ai babu yanda ka iya da shi. To kuma abin ba nan yake ba. Waɗannan annabawa ne, manzanni ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya abin nan ɗinsu, ya aiko su. Saboda haka koma menene shi Allah shi yake tsaya musu. Duk wani abu da ake nema saboda haka yana wajen Allah. Allah nan kuma ikonsa ne, isassa ce. Saboda haka kuma zai yi duk abin da ya kamata domin ya kare wannan manzanni nasa kuma ya kare wannan annabawa nasa. To da haka shi yasa shi sai ya ce da su kai ku ji tsoron Allah kuntum mu'minin, in dai kun kasance ku mu'mine ne. Wala taqulu misla hadha alqawl. To Allah ku daina faɗa irin waɗannan maganganun. Ma'ana yana taka musu burki, kai ku ja bakin ku kai shiru. Menene na wannan abin da ku kuke yin magana a kansa? Na mu je gaba.
قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين.
To nan kuma cai kalu sai suka ce nuridu an na'kula minha, so muke mu ci daga cikin wannan abincin da muke cewa a sauko da shi daga sama. Wa tatma'inna qulubuna, zakatan mu su samu nutsuwa cewar abin da ake wa'azantar da mu haka yake. Wa na'lama, sannan mu gano cewa an qad sadaqtana, domin gaskata wannan abin da ake zance, wata wata wana kuna ko wana kuna alaiha min shahidin, kuma ya zama tun wasu da shaida ne. Ma'ana so muke mu gaskata wannan lamarin da aka kawo, mu ba da shaida a kai, ya zama na cewa kai garanti ne fa wannan abin da fa ake wannan maganar a kai, wato ba abu ne wanda aka zo za a yi mana burin burin a kai ba. To kun ga kamar Annabi Ibrahim ne can a lokacin da a Bakara ko wannan da ya ce rabbi arni kaifa tuhil mauta.
قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى.
Yawwa, sai ya ce me?
قال أولم
Awalan tu'min? Sai ya ce me? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Ya Ubangiji, nuna mun yanda kake menene?
أرني كيف تحيي الموتى.
Yadda kake rayar da matacce. Ce a baka yi imani ba ne Annabi Ibrahim? Ya ce na yi imani, kawai abin da nake so ya Allah, wannan ka samu nutsuwar zuciya, hankali na daɗa kwanciya ne kawai. Wato hanyar da zai ƙara gaskata Allah subhanahu wa ta'ala, ba wai ja yake ba, an fahimta? To su ma wannan ba wai ja suke yi ba, so suke su ƙara gaskatawa, su gaskata Allah subhanahu wa ta'ala. To a kansa ne suke yin wannan, ba wai wani abu ba. Shine dalilin da yasa suka yi wannan magana, a to ai mu ma ai mana wannan ne a ba mu, saboda haka mu ci mu tabbatar mu ce to ga yanda abu yake. Na mu je gaba.
قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.
To a nan ne sai Annabi Isa alaihi salatu wassalam sai gashi yana roƙon Ubangiji, yana mai ƙasƙantar da kai zuwa gare shi, ce Allahumma, ayya Allah, yana roƙon Ubangiji, ce rabbana, ya Ubangijinmu, anzil alaina ma'idatan minas sama, ka sako mana da kabakin abinci daga sama, takunu lana idan, wanda zai zamanto idi a gare mu, li awwalina, ga waɗanda suke magabatanmu, ai waɗanda aka samar da su yanzu daga gare mu, wa akhirina, ai da waɗanda kuma ya tuna ba'dana, su kuma za su zo a bayan mu za su zo, wa ayatan mink, kuma wannan ya zamanto aya daga gare ka. Ba dai sun ga abin kuru-kuru ba, ai wannan abin ya zamanto aya ne, wata alama ce wadda za ta zamanto wahdaniyya da Allah subhanahu wa ta'ala da girman Allah da kudararsa, ta yanda za su gaskata a cikin wannan manzanci da aka aiko zuwa ga su Banu Isra'il, su yarda da wannan, to aiko za su ga mamaki. Warzuquna, ya ce ka azurta mu, wato a ba su wannan abin daga falala Allah, wa anta khairur raziqin, kai ne fiyayyen wanda yake azurtawa. Daga nan sai me ya faru?
قال الله إني منزلها عليكم.
Na'am.
فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين.
To a nan ne sai ga amsa daga Allah Tabaraka wa ta'ala, yana mai faɗa, qala Allah, sai Allah ya ce inni munazziluha alaikum, zan ku sauko da wannan abin gare ku. Ba dai ma'ida kuke nema ba, to ku shirya, ga abinci daga sama a dafe mala, tsuntsu ma ya zo daga sama a gashe ko yanda Bahaushe yake bana, to ga abincin nan kabaki wanda gashi nan zai zo muku, a kawo muku shi. Da haka wa haƙƙan, kuma tabbatacce ne, hakika mun saukar da shi. Amma ku sani, fa man yakfur ba'da minkum, duk wanda ya kafirce baya daga cikin ku, ku Banu Isra'ila masu cewar a sauko da wannan ma'ida, kuna masu inkari, kuna masu musawa da kaɗaitaka ta Allah da manzancin Annabi Isa da girman Allah da ƙudurarsa, to ku sani fa inni u'adhibuhu azaban, haƙiƙa ni zan azabtar da su azabar da la u'adhibuhu ahadan min al'alamin, wadda ban taɓa ko kuma ba wani wanda zan azabtar da shi daga cikin talikan bayi. Don haka ku a wannan kafircin naku za ku ɗanɗana ku ku ta hanyar zan iya mai da ku birarrika da kuma mai da ku alhanzir. Kuma abin da ya zo ya faru da su ai kenan, ba su ne aka mai da su alhanzir nan ba. Su mutanen Annabi Dawud su ne waɗanda su aka mayar da su abin nan birrai, a mai da su birrai. Kun ga ta hanyar sabawa da suka yi wajen Asabar da aka shakka su suka ci gaba da yi. Su kuma waɗannan sai ya zama da cewar gashi ga yanda aka yi ta da su, sako mana da ma'ida ɗin, in ka sako da ita za mu gaskata. To yanzu an sako da ita, sai kuma suka ƙaryata. To daga nan sai hukunci ya biyo baya. To anan shine Allah yake faɗa, to lalle zai azabtar da su azabar da bai taɓa yi wani daga cikin bayi ba, cikin talikai ba, to irin ta ce wadda za a zo a yi musu. Na'am.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق. إن كنت قلته فقد علمته. تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك. إنك أنت علام الغيوب.
To anan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala Yana magana ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewar ya ambata wa mutanensa, mu a gaya mana. Wa idh qala Allah, a lokacin da Allah ya ce, Allah Tabaraka wa ta'ala, na cewar zai tara manzanni ya kuma tambaye su da me aka amsa musu ɗin nan, kuma a tambaye Annabi Isa shi ma a karan kansa. To wannan duka ga mutanen Ansar bisa a wannan lin nasara, ga wannan nasara a bisa wannan shirka tasu. Ya Isa ibn Maryam, ya kai Isa dan Maryam, a anta qulta lin nasi ittakhiduni, yanzu kai ne kace da mutane su riƙe ni wa ummiya ilahaini, da mahaifiyata a matsayin alloli guda biyu? Mun sha faɗa nan, sun ce mahaifiyarsa Allah ce, shi ma Allah ne, kuma Allah ma Allah ne, Allah uku kenan. Suna nan har coci coci suna da shi Trinity, Allah Allah Isa Allah Maryam Allah. To ina ake wannan? An rigima za a yi. Ayo, in ka zo yanzu duk gidan da ka tarar da kishiya ba ana dan kace na ce ba, duk zaman lafiyar gidan kuwa, ko ba haka ba ne? Eh, saboda an yi kishiya. To kuma yanzu kai yanzu ina ka nemi zaman lafiya, Allah da shi yayi duniya, yayi kowa, yayi komai, kuma ka zo ka jingina masa wani. Ku duba irin bai wanda yawa Annabi Isa ba, amma suka ce Annabi Isa ma dan Allah ne. Ita kanta mahaifiyarsa, ka duba irin daraja ta da ɗaukakar da Allah ya mata. Allah ya mata wannan alkhairin, saboda haka ya ɗaukake ta, ɗaukaka ba irin ƙaramar ɗaukaka ba, ya ba ta ɗa mai falala da albarka, annabi manzo, wanda kuma babu uba aka samar da shi. Ita kanta ta yi mamaki a lokacin da ake sanar da ita cewa ga abin da zai kasance. Ta cika da mamaki. Ta yaya? Anna yakuna li gulamun ko walam yamsasni bashar walam aku baghiya. Ce ya namiji bai taba ni ba, kuma ni ba karuwa bace, sannan kuma a zo a ce kuma shikenan zan haihu. Wannan ikon Allah ne, kuma Allah ya ikonsa. Kuma ba wannan ne farko ba. Farko ne Annabi Adam ko ba uwa ba uba, ko ba haka ba ne? Aka samar da shi. Sannan aka zo kuma aka samar da matarsa na Hawwa'u, ita fa ba uba ba uwa, amma ta jikin Annabi Adam aka samar da ita. Ina ruwan Allah? To duk wannan sai ka ɗauka akwai wani abin da zai wa Allah wahala. Babu abin da yake wa Allah wahala. Kawai yanzu ka sallama ka sallama, in ko ka sallama wannan ruwanka, kai kake wahala. Shi kuma Allah ya wadata duk da wannan sakarcin da wannan shashancin duk da suke ta yi, sai ta sokancin su a banza wai man kare. Shi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ya gama, ya gama. Ko masu imani za su yadda, za su aminta da cewar ga abin da Allah ya yi, to kuma sannan sun yadda da. To shine cewar, shin kai Annabi Isa, kai ne ka gaya wa mutane su je su riƙe wannan ittakhizuni, su riƙe ni wa ummiya, da mahaifiyata, da kai da mahaifiyata ka, ilahaini, ai ababan bauta da ikirarin ku akan wannan? Subhana. Budar bakin Annabi Isa sai ya ce, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Ma yakunu li, baya cancanta a gare ni, ana aqula ma laysa li bihaq, in faɗi abin da ba gaskiya ba ne. Wannan karfafawa ce Annabi Isa yake yi na fidda kansa. Sai Allah, tsarki ya tabbata gare ka. Ai daga nan ma amsa ta fito. Tunda ya ce tsarki ya tabbata gare ka, kaga shi ba shi ne ba, shi ko ba Allah ba ne, shi ba Allah ba ne. Saboda haka wanda yake Allah shine tsarki ya tabbata gare ka. Ya tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan. Yace in kuntu qultuhu faqad alimta. Allah in fa har na faɗa kai ka sani. Allah ka sani, saboda shi ba abin da ake layan cewa Allah. Idan har na faɗa kafin ma ka halice da ai ka san da abu. Dan haka wannan ƙage suke yi ban faɗa ba ya Rabbi, ya Ubangiji na. Innaka wato ta'lamu ma fi nafsi. Allah ka san abin da yake cikin raina. Idan ma na sani kai masani ne. Wala a'lamu ma fi nafsik, amma fa ni ban san abin da yake cikin ranka ba ya Allah. Ban san abin da yake cikin ranka ba. An fahimta ko? To.
Shi yasa ya ce in kuntu qultuhu fa ya faqad alimta. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi. Ka san abin da yake cikin raina, amma ban san abin da yake cikin ranka ba. Innaka anta allamul ghuyub. Kai ne masanan abin da yake fake. Duk abin da ya buya, duk abin da ba a ganin sa, kai ka san da shi. In ma a cikin rami yake, a ina yake, gaba dubu, gaba miliyan, to Allah subhanahu wa ta'ala ai ya riga ya san da wannan abin, sai ya tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
إن ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
Na'am. To anan kuma sai ya ce ma qultu lahum. Annabi Isa yana cewa Allah bayani. To yanzu dan Allah, wannan fa annabin Allah ne wanda Allah ya zaɓe shi, ya turo shi a matsayin manzo. Ku duba ku ga yanda ake magana da shi, yana ta kare kansa. To kai me ka tanada na ran da zaka je ka haɗu da Ubangijinka? Ya za ka kare kanka? Me za ka je ka gaya wa Allah? Gashi yanzu ana ta faɗa, ana ta wa'azi, amma wani yana nan ya hau dokin naki, yana nan yana ta tutsu. Ana ta gaya masa ba kyau, ya ƙi bari. Ana ce masa ga alheri ka zo ka yi, ya ƙi ya alherin. Kuma shi a wurinsa yana ganin ya shirya, ai Allah gafurur rahimu ne, mai rahama ne, mai gafara ne, zai gafarta masa kawai. Ya manta kuma yana da tsananin ukuba. Allah yana yin azaba, kuma wanda ya ga dama ya ce zai gafarta, wanda ya ga dama kuma zai masa azaba. Duk wannan duk ba ku da tunanin wannan, duk wannan ba ku da lissafin wannan. To me kuke jira, me kuke tsammani? A haka ku tafi gaban Allah kun shirya za ku amsa? To Annabi Isa gashi dai yanzu yana ta magana, ya ce ma qultu lahum, babu abinda na faɗa musu ya Allah tabaraka wa ta'ala, illa ma amartani bihi, sai abin da ka umarce ni da shi. Ni abin da ka gaya mun kace in faɗa, wallahi sako ne dama, kuma na je na gaya musu wannan saƙon. Illa ma amartani bihi, sai abin da ka umarce ni da shi. Me ka umarce ni da shi? Menene?
أن اعبدوا الله ربي وربكم.
Na'am.
أن اعبدوا الله.
Ani abudullah, cewa ku bauta wa Allah, rabbi wa rabbukum, ubangiji na kuma ubangijinku. Kun ga daga nan shi ya ma zame shi ba Allah ba ne. Dan haka ubangiji na kuma ubangijinku to shine abun bauta. Wa kunta alaihim shahida, kuma ni na zamanto mai shaida a kansa, ai wato ni mai kiyayewa ne. Falamma tawaffaita ni, lokacin da kuma ka ɗauke ni, ba wai lokacin da aka kashe shi ba, domin sun yi ƙoƙarin kashe shi, to ba a kashe shi ba. Falamma tawaffaita ni, wannan a lokacin da ka ɗauke ni, kunta antar raqiba alaihim, kai ne mai tsaro a kansa, ai kai kake lura da su, kai kake lura da ayyukansu, kuma kai kake kiyayewa, kuma kai kake sakanta musu. Wa anta ala kulli shay'in shahid, kuma kai a bisa dukkan komai mai shaida ne kai Allah, kai ne ƙarshen shaida. Don haka Annabi Isa bai gaya mutanen nan nasa ba, bai ce musu su yi duk waɗannan abubuwan da suka aikata ba. To don haka ya kare kansa, mu ma kuma shaida ne, bai faɗa musu ba. Karambani ne kawai irin nasu. Na'am.
إن تعذبهم فإنهم عبادك.
Na'am.
وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
Allah ya ce in tu'adhibahum, to don haka idan kai musu azaba, ai fa innahum ibaduk, bayinka ne. Wa in taghfir lahum, idan kuma kai musu gafara ka yafe musu, fa innaka antal azizul hakim, kai ne mabuwayi ko mai hikima. Wannan dama ce a hannun Allah. Idan ya ga dama sai azabtar da su, in ya ga dama shikenan sai ya ƙyale su, ku yi tafiyar ku. Wannan kaɗan da sha'anin Allah. Amma me ya tabbas ɗin da kake da shi in ka je ba zai ma azabar ba?
Ta ina kake da garanti idan ka je kuma zai maka gafara? Eh, duk inda ka zaci Allah yana nan, to Allah ya ce kuma ka je ka yi aiki, ka yi imani da shi, ka yi aiki. Kai sai ka ƙi yin aikin, ka zauna kana zato. Haka ne daidai? Abinda ake so ka je ka yi aiki kuma ka kyautata zato ga Allah. Ai su sahabbai su a tsarin su ma wallahi ba wai maganar aiki ne da musu ba, karɓar aikin ne matsalar su. Karɓar. Ka yi aikin, ka yi aikin, ka yi aikin, sai su da su ce rabbana taqabbal minna. Allah ka karɓa mana. Domin idan bai karɓa ba, in ka tafka kurakurai a ciki ba, aka dama da aikinka. To ka roƙi Allah ya yi maka, ya gafarta maka, ya karɓa maka, to shine magana. Kuma idan da tubus-tubus ne arha ake ci, to ai da su sahabban ba su tsaya sun yi aikin ba, mutum ya zo ya raba dare kafarsa tana kumbura. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa kafarsa kumbura take. Yana tsaye yana sallah, an fa gafarta masa ba. Sahabi ne zai tafi kabari ya kalli kabari ya fashe da kuka. Bayan manzo Allah ya tabbatar masa da tikitinsa na tafiya gidan aljanna. Amma a haka wallahi kuka yake yana zuwa da hawaye. Yana jin tashin hankali. A karanta ayar Allah hankalinsa ya tashi, ya ji maganar azaba. Duk yana taka tsantsan. Ya je yaƙi, ya je ina ne, yanzu waɗanda suka je Badar ɗin nan duk ba Allah ya gafarta musu ba. Wanda suka zo aka yi sulhun Hudaybiyya duk ba Allah ya gafarta musu ba. Sun fi su 1400. Amma da Allah ya gafarta musu, amma tare da haka wallahi malam taka tsantsan suka dinga yi. Domin nan damu ne yanzu muka samu irin nasu. Wallahi sabon shafi za mu buɗe malam. Kawai mutum ya zo ya taɓa rigaza malam. Ya ce ai to ai ka san ni an gafarta mu ai. To kuma menene ba garan ɗana ba? A nan can lokacin mulkin malam Shekarau, ka san an yi wani kansila. Ba ɓoyayyen abu ba ne, shi yasa zan faɗa. An wani kansila. To ka san a lokacinsa ne local government suka dinga dumbuzar kuɗi. Saboda shi grant ɗinka ya tafi aljihunka. Kana ciyaman da kai a lokacin da ya za ka ga supervisory ma yana ba da kwangila kwangila ko? Ya ce kawo min kwangila a tamfa. Sai ga ta ko ina malam a tamfofi, kekuna ana rabawa na ɗinki na wane ne da sauransu. To shi ne fa da ya ji dumus malam. Ya ce a wai fa tsoho ne fa girma ya kama shi, ya ce to wallahi sai ya yi ƙara'i. Yi wallahi sai ya buga duniya, sai ya koma baya. Ya ga abin da ya yi masa kawai je kama hotel ya je kwanciyarsa a can. To kaga maimakon ya gode wa Allah, wannan wata ni'ima ce da Allah ya kawo masa, bai yi tsammani ba, yanzu kuma gashi saboda haka shikenan kuma sai abin sai ya zo. To sai ya gode wa Allah. To maimakon godiya ga Allah shikenan sai aka shiga wani layi kuma. Allah ya kiyaye. Yanzu ko yana nan oho, kuma ka gan shi ko ya yake? Ne kai ka san yanzu babu kuɗin nan. A kuɗin zan kare, kuma da zai sake samun wata dama zai so ta. To in kana son ka samu ƙarin dama, to abin da za ka yi shine in alkhairi ya zo maka, kai alheri, ka sake ɗamewa wajen bin Allah, kai ta biyayya. To wallahi sai Allah ya ta buɗe maka kuma hanyoyi da ƙofofi mala. Duk sanda ka gane kurakuranka to kar ka koma kan kuskure. Ko dan faraga ta zo, to ai Allah ne ya karɓi wannan, yanzu ya ƙyale ka. To dan haka shi yasa Annabi Isa ya ce to in kai musu azaba kai ka so, in kai musu gafara ma Allah kai ka so, kai ne mabuwayi kuma kai ne mai hikima. Na'am.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم.
Na'am.
لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Na'am.
رضي الله عنهم ورضوا عنه. ذلك الفوز العظيم.
A nan kuma qala Allah, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum. Yau wannan ranar ita ce da gaskiyar masu gaskiya za ta amfane su mala. Duk wanda ya gaskiya to ranan da zai ga amfanin gaskiya da makareci fa a ranar shi kuma zai gane kuransa. Allah ya ce lahum jannatun, suna da aljannatai waɗannan masu gaskiyar, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙorumo ke ta gudana ta ƙarƙashin su, khalidina fiha abada. Allah ya ce idan suka shiga har abada ba za su fito ba. Radiyallahu anhum, daga cikin tagomashin da Allah ya musu kuma ai sun yarda da Allah, waradu anhu, Kuma Allah da kansa shi ma ya yarda da su. Zalikal fawzul azim, wannan ku rabo ne wanda yake mai girman gaske. Na'am.
لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير.
Lillahi mulku samawati wal ard, mulkin sammai gaba ɗaya da kuma na ƙasai, wa ma fihin, da abin da duk yake cikin su na Allah ne. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi Allah mai iko ne a bisa dukkan komai da aka riga aka sani. To da haka muka zo ƙarshen ita wannan sura ta Suratul Ma'ida, kuma mun yi a daidai, muna ka ƙarshe, lokaci na cika. Saboda haka muna godiya Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya karɓa mana, Allah kuma ya taimake mu, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka yi rayuwar mu albarka. Allah, ga Najeriya, ga jihar Kano, Allah ka ƙara mana zaman lafiya. Allah ka taimake mu duk inda suke da matsala kuma Allah ka yi musu magani. Masu hidima Allah ka hidimta musu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.